Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Mu'az Musa Ibrahim ne a wannan ɓangare na tattaunawa da bako ko bakuwa da muke tare da ita a cikin wannan shiri na Duniya Labari, wanda kuma kamar yadda muka riga muka sanar tun a makon da ya gabata, mun karkare wancan labari da muka shafe tsawon lokaci kuna jin mu a tare da shi wannan bawan Allah da ya shigo domin ba da labarin nashi, wanda kuma kamar yadda muka yi alkawari a wannan rana za mu shiga sabon labari, tunda dai muna faɗa dama kowa yana da labari. Wani lokacin zaka ga labarin wani yana cike da ƙalubale, wani lokacin kuma zaka ga ƙalubalen na wani zaka ga bai kai na wani ba. Sai dai mu ce Allah Ubangiji ya rufa mana asiri ya kuma ba mu sa'a. To a yau ma dai kamar yadda muka faɗa, muna tare ne da wata baiwar Allah da ta shigo ta ba da labarin nata, wanda ita ma kamar yadda ta faɗa cewar labarin nata labari ne mai cike da ƙalubale, kuma labari mai cike da nuni ga al'umma. Amma tun da a yau ne labarin nata zai fara zuwa, za mu fara zuwa ne gare ta domin mu ji irin ƙalubalen da ta fuskanta tun a matakin farko. Daga ina labarin na ke fara?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina yi wa masu sauraro fatan alkhairi. Labarin ya fara ne tun daga kan mahaifiyarmu, irin ƙalubalen ta fuskanta mu ma muka zo muka ɗora a kai.
To masha Allah, masu sauraro kun dai ji yadda labarin nata ya samo asali, wanda kuma za mu shiga cikin gundarin labarin domin mu ji yadda labarin nata ya dosa. Sai ku biyo mu a cikin wannan tattaunawa tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. To kin ce labarin ki ya fara ne daga inda mahaifiyarki ta fara fuskantar ƙalubale tun kafin ma a haife ku, sai kuma kuka zo kuma kuka dora. Kafin a haife ku din, wani irin ƙalubale ne mahaifiyar taku ta fuskanta?
Tun tana gidansu kafin ta auri mahaifinmu, har an sa mata ranar aure, an fitar da komai. To sai ga mahaifinmu nan ya zo. To da ya zo sai ya ce shi ita yake so zai aura. Lokacin yana da mata har da ɗa guda ɗaya. To sai mahaifinsa ya ce ba zai aure ta ba saboda wata sana'a ce ma da shi da zai auro mata har guda biyu. Rabo dai saboda na 'ya'ya. Ana nan dai sai mahaifiyar ita kishiyar mahaifiyar tamu sai ta ji labari. Sai ta zo gidan mahaifiyarmu ta samu mahaifiyarta take cewa in dai mahaifiyarmu zai aura to ga ta nan gashi, kuma in dai tana raye sai dai rabo ya rantse ta haihu a cikin gidanta.
Wato kamar yadda na fuskanci wannan labari, ko in ce kamar yadda mai sauraro zai so ya ji shine, tun farko ita mahaifiyarku tana da wanda za ta aura. Bayan lokacin biki ya kusa na ita wannan mahaifiya taku, sai kuma mahaifinku ya sawo kai, wanda a ƙarshe kuma yana nuni da cewar zai haɗa su da matar da yake tare da ita kenan, haka ne?
Eh haka ne, saboda hakatin ma ɗaurin aure an bugo na wancan ɗin. To sai kuma mahaifinmu ya zo. To haka dai aka yi auren dai.
Ma'ana ita wancan wanda tun farko za ta aura an kasa shi kenan?
Eh kamar haka ne.
To bayan an yi auren ya al'amarin ya kasance, tunda kin ce kamar ƙalubale ne kuma kuka gada wanda tun farko mahaifiyarku ce akan ƙalubalen?
Eh haka ne, saboda ranar da aka yi ta ma gidan aure ranar ta fara fuskantar ƙalubale, saboda ranar suka fara faɗa da abokiyar zamanta. Washe gari ta dawo gidansu aka mai da ita, ta fara haƙuri dai ta fara fuskantar ƙalubale dai iri-iri.
Ma'ana daga yin auren aka fara fuskantar matsala har ma ya zama an yi aure yau amma gobe mahaifiyarku ta koma gida kenan?
Haka ne, saboda har damba ma suka yi, da mahaifinmu ya zo ya babba da haƙuri dai, to aka ci gaba da zama.
Mai sauraro watakila zai ce to ku ya aka yi kuka samu wannan labari, duba da a lokacin ku kanku ma ba a riga an same ku ba?
Eh mahaifiyarmu ce take ba mu labari saboda abin ya mata ciwo kuma ya tsaya mata a rai. Mahaifiyar ma lokacin da aka yi ta sai ya zamana kishiyarta tana mata gori saboda irin an musu aure ba na daɗi ba, saboda mahaifinsu tun suna yara shi ma ya tafi ya bar mahaifiyarsu tare da su, su takwas.
Ita ce wahalarsu, karatunsu har suka girma.
Ita mahaifiyarku kafin ma ta yi auren mahaifanta ba sa nan kike magana?
Eh, saboda da mahaifinta irin tsohon soja ne. To daga kan mahaifiyarmu sai ya ritaya daga aikin soja. To ba ɗan garin nan ba ne, sai ya koma can garin da yake. Sai ya zama na kakanmu kenan. 'Ya'yan sun zama na su takwas a gabanta. Ita ce wahalarsu, karatunsu har suka girma su ma. To sai ya zama na an mata irin wannan auren ko kayan gado babu. To sai ya zama na abun gori a gurin abokiyar zamanta. An yi biki amma daga ita sai katifa aka kawo ta. Da yake su ma lokacin da aka musu aure da ita da yayarta ne su biyu. Ita ma gorin ake mata dangin miji. To haka dai zama ya fara, ta samu ciki na wata ɗaya ta dawo gidansu. Sai da ta yi wata 9 sannan ta koma gidan mijinta.
Ma'ana bayan aure misali ta yi wancan fita ta dawo har ma daga baya an samu rabo naki kenan. Da ta je gida da ta yi wata 9?
Sai da ta yi wata 9 a gidansu ta haife ni aka yi suna. To da yake sunan fari ne ba abin da bai mata ba na haihuwa.
Mai sauraro watakila zai ce da ta je gida ta yi wata 9, to me yasa bata dawo wannan gida na mahaifinku ba misali a ce ta haihu a nan?
Da suka rabun ne kowa baya sha'awa ya koma da kowa. Har sai da ta yi wata 9 nan, kuma ikon Allah sai ta yi wata 9 sai kuma ya dawo su koma. To tana komawa sai ta samu cikin kanwata lokacin ko yaye ni ma ba a yi ba. Nan ma cikin wata 1 ta ƙara dawowa gidansu. Nan ma sai da ta yi wata 9 ta haife ta sannan mahaifina ya zo.
Idan na lura da ke da kanwarki duka ba a gidan mahaifinku kenan aka haife ku ba, duka a can gidan kakanninku kenan aka haife ku.
A gidan kakanmu aka haife mu, shi yasa ma shakuwa ta shiga tsakaninmu da ita. To da aka zo ranar suna mahaifinmu bai yi mahaifinmu komai ba, dan saboda cewa ta kaya ma kala 3 ya kawo mata tana kuka. To haka dai aka bata haƙuri ta karɓa. Bacin ta koma gidan mijin nata kenan. Sai ya zama na abokin zaman tana mata gori tunda ta zo mata take haifa. Ita kuma 'ya'yanta biyu maza, daman ta same ta da ɗaya. 'Ya'yanta biyu maza ita kuma biyu mata, sai aka fara mata gori ba ta haihuwar namiji. To ana haka shekarar ƙanwata 3 sai ta ƙara samun ciki. Tana haihuwa sai ta haifi ɗa namiji. Sai ɗan na ya zama na irin kyakkyawa, sai ya zama ta fara jin haushi.
Misali bayan ita da take gori ba a samu namiji ba sai Allah ya ba da ɗa namijin, shi ma kuma a nan ƙalubalen bai ƙyale shi ba?
Bai ƙyale shi ba saboda ai yaron ya zo irin kyakkyawan yaro haka. To sai ta fara jin haushi, ai tana haifan masu kyau. To nan ma a gida ta haihu, saboda in ta samu ciki a gida take dawowa sai ta haihu. To saboda wannan ɗan ya zo irin mai kyau haka, sai ya zama na komai na haihuwa ya mata, rago, kayan suna, komai dai na bajinta.
Kenan idan na lura shi abubuwan da mahaifinku yake ma mahaifiyarku a wannan lokaci kamar ba wai yana yi ne saboda baya son ta ba, kamar wasu abubuwa ne suke faruwa kenan, haka ne?
Eh, wasu abubuwa ne suke faruwa saboda an riga an musu karfa, saboda wannan furici na mahaifiyar ita abokiyar zaman tata da ta faɗa. To bacin an yi komai sai ta ƙara komawa gidan mahaifin namu, nan ma shekararsa 3 ta ƙara samun cikin ƙanwarmu ta 4. To ana nan shi ma wata 1 cikin ta ƙara dawowa cikin gidansu. To sai kuma ƙalubale fara fuskanta saboda ta fara tara 'ya'ya, ga zaman gida, ga ƙanne, ga 'yan uwa. Amma duk da haka shaƙuwa a tsakaninmu da kakanmu, saboda tana son mu da abin da muke so shi take yi mana. To sai zamana ba aure tsakaninsu.
Kika ce sai ya zamana ba aure tsakaninsu, tsakanin wa da wa kenan?
Tsakanin mahaifin nawa da mahaifiyarta, tunda ai saki 3 aka yi. To ana nan sai mahaifiyarmu wannan tsohon saurayin nata da ta aura a farko.
Wanda mahaifinku ya zo ya kasa shi.
Yawwa shi. To sai ya zamana sai ta aure shi. Lokacin ƙanwarmu watan ta 8 sai ta yaye ta. To shi wanda za ta auren a garin mahaifinsu yake, inda mahaifinsu yake a can yake. To da tashi tafiya sai ta tafi da ita ƙanwar tamu, sai ta bawa ƙanwar mahaifinta yaye. Mu kuma muna nan gidan kakanmu.
To a gidan kakar taku kuna samun kulawa?
Gaskiya to lokacin da muna makarantar firamare, da gidan baban namu da gidan kakanmu ba nisa. Idan mun je makaranta mun dawo sai mu zo gidan kakanmu, komai tana yi mana gaskiya. To mahaifinmu shi dai makaranta ce dai, in mun je boko mu je islamiyya. Za a yi mana wanki, za a yi mana guga, amma dai tunda ba mahaifiyarka ce a gidan ba, ba za ka samu kwanciyar hankali ba. To mahaifiyarmu sai ya zama ta tafi can ta yi auren. Sai ta tafi da wannan ƙanwata mu ta 4, sai ta bawa ƙanwar mahaifinta yayi. Da ta tafi to sai ta zama da shikenan ta yi aure, mu sai mu kaɗai kenan a gidan babanmu, mu uku. Da ni da ƙanwata sai kuma ƙanina, mu uku kenan.
Ma'ana an baku a hannun ita wannan kishiyar babanku kenan.
Yawwa, muna hannun matar babanmu. To unguwarsu ɗaya da kakanmu. Idan mun je makaranta mun taso sai mu zo gidan kakanmu, mu ci abinci, ta ba mu ɗan kuɗi, sai kuma mu tafi Can gidan baban namu. Mu tafi Islamiyya, mu je allo. To ana nan dai muna ta fuskantar ƙalubale iri-iri. Matar babanmu in lokacin sanyi ne, 'ya'yanta maza a ɗaki za su yi wanka, mu kuma sai a ba mu roba a ce mu tafi can ban ɗaki mu je mu yi wanka.
Ma'ana ƙalubalen shine ita za ta kula da 'ya'yanta, amma ku kuma ko oho.
Yawwa, mu kuma ko oho. Kuma gidan ya zama irin kamar irin gidan family ne haka, aka ba babanmu ya zauna gidan 'yan uwansu. Ita kaɗai ce mace a gidan, sai kuma mu mata da kuma 'ya'yanta. Sauran ɓangarorin duk maza ne. To sai ya zama na gidanmu kamar gidan maza kenan. To duk da haka ba ta kula da mu a matsayin mu na mata. Babanmu dai zai ba mu abinci, za kuma a kai mana wanki da guga. Amma babu dai kula irin ta tsakanin ɗa da mahaifi ta jin ƙai, babu wannan.
Ma'ana ba kwa zama ku yi magana ko shi mahaifinku ku rinƙa gaya masa ga abin da yake faruwa da ku a gidan kenan?
Bai ma taɓa tambayar mu ko kuma ya kula da abin da muke ciki ba. Kawai shi dai idan ya fita sai mun gan shi kuma da daddare.
Wajen kwana fa?
Ɗaki ne ciki da falo. To su mazan 'ya'yan matar baban tamu suna falo, mu kuma muna cikin ɗaki, dukan mu gabaki ɗayan mu a nan muke kwana. Sai ya zamana abin rufa ma da za mu rufa ba mu da shi, sai wannan kaka tamu ita ta ba mu wannan abin rufa. Abinci sai dai mu je can mu ci. Idan za mu tafi makaranta, naira 30 30 shine kuɗin makarantar mu.
Misali kuɗin abinci ko inda za ku je makaranta ɗin kuna hawa abin hawa?
A'a, ba a hawa abin hawa. Da yake lokacin ai muna firamare ne. Idan mun je muka dawo da rana ba za a yi abinci ba, sai dai a ce mu tafi gurin babanmu mu karɓo. Idan mun je baya nan ya tafi da yake gurin sana'arsa. In baya nan sai mu zauna a shago har dare. Abokanan sana'arsa suka fuskanci muna zuwa dare mu zauna ga gurin maza, suke wa baban namu faɗa. Mu mata ne, daina bari muna zuwa nan da matsala. To sai ya zamana in dai baya nan ɗin, dole nan ɗin dai za mu zo.
Su abokanan sana'an na babanku ba sa gane cewar kukan zo ne ya baku kuɗin abinci?
Sun ma san halin shi ai, saboda sun san abincin muka zo karɓa. Kuma sun san ƙalubalen da muke fuskanta a wajen matar baban tamu.
To amma idan aka ce kun je kun cimma ba babanku, ya kuke yi ku samu abinci?
Sai dai mu je gidan wannan kaka tamu. To ana haka idan muka je gidan kakanmu za a kirawo mahaifiyarmu a waya a can wannan garin da take aure. To ni sai zamana a cikin su ƙannena na fi su kulafuci haka. Sai na ya zamana kullum kuka, idan ta kira wayan ma ba ta jin muryata sai kuka. To sai
Ma'ana kin fi su jin yunwa kenan?
Irin su ba sa mai da abu kamar abu, su na fi su dai damuwa.
Su kawai ba ruwansu, harkokinsu kawai suke.
Yauwa, harkokin gaban su suke, ni kuma na sa wa kaina damuwa na rashin wannan mahaifiya tawa. To ana nan dai ita kuma hankalinta yana can a tashi tana aure. To sai ta ga to me amfanin auren kuma ga 'ya'yanta a cikin matsala. Kuma gashi mahaifiyarta sai ta cewa ke kina can kina aure ga 'ya'yanki a cikin matsala. To sai ya zamana hankalinta ya fara dawowa kanmu. Kawai tunaninta ya za a ma kawai ta kashe auren ta dawo.
Ta baro gidan mijin da ta yi na biyu ta dawo wajen ku?
Yauwa, ta baro shi ta dawo.
To amma a lokacin ita ba ta tunanin tunda aure take a can ku ɗin wataƙila ta tambaye shi ta dawo da ku kusa da ita ba?
Mijin nata baya son kowane ɗa ya raɓe sa, saboda ta yi yunƙurin ma ɗaukar ƙaninmu namijin, sai ya ce shi gaskiya baya son riƙe ɗan kowa, sai ta dawo da shi. Idan ta yi yunƙurin za ta zo ta gama sai ya ce shi ba zai yiwu ba.
To ya aka ƙare a ƙarshe, tunda ke kin ce a lokacin fa kin fi kowa shiga damuwa? Ita wancan mata kuma ba ta duba irin damuwar da kuke yi ta kyautata muku?
Gaskiya babu ma ruwanta, saboda sai zamana ma a cikin mu sai ta tsane ni, saboda ni irin bana magana haka. Idan ƙaramar ita ta zo kusa da ni sai ta ce ta baro gurin, ai ni mugun hali ne da ni.
Saboda ba kya magana?
Saboda bana magana.
To me yasa ke ba kya magana a lokacin?
Kawai haka halina yake, ni ba surutu ne bana so kawai. Sai in zauna in yi shiru, sai ta ce wai ai mugun hali ne da ni.
Ke aƙalla a lokacin kina shekara nawa?
Gaskiya ban fi 8 ba lokacin.
To amma ya maganar shi wannan makaranta da kuke zuwa, kuna zuwa boko da islamiyya gaba ɗaya, kuma aji ɗaya ko in ce makaranta ɗaya kuke zuwa da 'ya'yanta?
Eh, makarantar mu ɗaya da 'ya'yanta maza ƙwaya biyu.
Ta nan wajen ba a nuna bambanci kenan?
Eh, ba a nuna bambanci gaskiya, saboda duk abin da ya musu shi yake yi mana. Kawai dai tsakanin mahaifiyar tasu ne da mu da bambanci.
Kamar idan aka ce abinci na gida gaba ɗaya ake yi, Amma kuna ji kuna gani sai ta tasa 'ya'yanta ta ba su abincin, ku kuma ta hana muku abincin?
Ba ta hana mu abinci, amma idan aka kawo nama gaskiya na 'ya'yanta ya fi namu.
A gaban ku ake rabon?
A gaban mu ake rabon, ko a gaban babanmu ma za a yi amma ba zai magana ba.
Su 'ya'yan nata sun fi ku girma ne?
Eh to ai da yake kaga ta je ta same ta daman da ɗa namiji. To na biyun ma ya girmi ƙanwata. To
Amma ke fa ya girme ki?
A'a, ni bai girme ni ba. Na ba shi shekara 1. Sai ta haifi 'ya mace a na uku. Ita kuma ta girmi ƙanina na uku shi ma. Sai kuma ta haifi ɗa namiji. Ita kuma shine mahaifiyarmu ta haifi wannan yarinya wadda suka rabu a kanta ta huɗu.
Ya al'amarin ya kasance tunda gashi a baya kin gaya mana cewar ita mahaifiyarku a can hankalinta baya kwanciya. Ta dawo wajen ku ne koko ta zo ta kwashe ku ne kun tafi kusa da ita?
Da ta tambayi mijinta za ta zo sai ya hana ta. Idan ya zamana idan ta shirya ta zo tasha za ta hau mota sai ya sa a dawo da ita. Ya ce ka a bar ta tafi a tashar. To kawai sai Allah ya bata sa'a dai ta taho. Da ta zo sai ta same mu dai a wani hali dai ba kwanciyar hankali. Makarantar da muke ma Islamiyya da inda gidan matar baban yake da nisa sosai. Sai ta cire mu daga wannan makaranta, ta saka mu nan kusa, ta ɗinka mana uniform, ta ba mu dai komai wanda za mu buƙata. Sannan ta tafi.
Amma misali a lokacin da ta zo mahaifinku ta samu ta ce tana da buƙatar ta canza muku makaranta?
A'a to ai kaga shi gaskiya ya zama na irin ba mai kula ne akan 'ya'ya ba. Bai damu da 'ya'ya ba, shi dai kawai dai ya haifi yana ba su dai abincin da su ci, amma ba wai kula irin ta ɗa da mahaifi ba gaskiya.
Me kike nufi da kula tunda kin ce yana ba da abinci da sauransu? Wataƙila mai sauraro zai ce to menene kuke ganin a lokacin ko a ce na yara sauran 'ya'ya ana musu ku ba a muku?
To ai a ce ba jin damuwa ba jin kai tsakaninka da mahaifi, kuma a matsayin mu na mahaifiyarmu ba ta gida, ai mu ya kamata ma ya ja a jiki. To duk ba wannan gaskiya.
Har sauran 'ya'yan wanda suke wannan gida wataƙila yadda yake tafiyar da ku haka yake tafiyar da su?
Gaskiya haka yake, saboda haka halin shi yake.
Kenan wataƙila ita matar mahaifinku ta ga yanayinsa ne ma yasa ita ma ta ɗora akan haka? Ƙila yanayin baya damuwa da 'ya'yansa?
Eh kamar haka ne gaskiya. Haka ne ma. To bayan mahaifiyarmu ta koma sai ta gudo daga gidan mijin nata, ta haɗo akwatunan ta gabaki ɗaya waje ɗaya. Bai sani ba kawai sai ta gudu ta dawo gurinmu.
To bayan mahaifiyar taku ta koma tunda ta sa ku a makaranta, ku kun ci gaba da karatun?
Eh mun ci gaba da karatun. To bayan ta koma kuma sai hankalinta ya ƙi kwanciya, saboda ta zo ta ga halin da muke ciki kuma tana cikin daɗi. Kawai sai ta haɗo akwatunan ta guri ɗaya kawai sai ta gudu.
Duk ko da ita a can tana samun kulawa a wajen mijinta?
Gaskiya tana samun kulawa sosai ma kuwa. Kawai ranar baya nan sai ta gudu. To bacin ta gudo tana zuwa bata fi kwana 10 ba sai ta haihu. Daman ta taho da ciki.